Izar soyayya, izar soyayya, izar soyayya, izar soyayya. Ba ta ji ba ta gani ba ta duban ko kai waye, makaho ko marasa waye, mai sa zuciya.
Salamu alaikum.
Salam. Sallama haka.
Wallahi ne. Ina wuni ma?
Lafiya lau.
Wani lafiya.
Lafiya kalau, ya gajiya?
Wallahi tun ɗazun kusan awa 3 kenan ina ƙofar gida. Ina ta kiran wayan Zainab amma baya shiga.
Kai kuma wane ne?
Ni saurayinta ne.
Gaskiya zan baka shawara in har za ka ji ta. Ka kiyayi kanka da Zainab, ka tafi ka je ka ci gaba da hidimarka. Saboda Zainab gaskiya akwai rigingimu da yawa a kanta. Wallahi duk ran da Ɗayyabu ya ji labarinka, gaskiya abun ba zai maka da kyau ba, zan tausaya maka. Ballanta ne zuwanka ƙofar gidan nan shine babban hatsari. Saboda duk ran da ya zo ya same ka a ƙofar gidan nan, abun ba zai maka kyau ba. Ka yi haƙuri ka tafi kawai ka je ka ci gaba da sabgarka. Allah ya haɗa ka da wanda take da alkhairi. Ni ko duk wani abu da zai faru wanda ba na san barka ba, in dai dalilin mu ne, ba na fatan shi.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba. Ba zan iya haƙura ba. Zainab rayuwa ta ce. Ba zan iya haƙura ba wallahi. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ina matuƙar santa. Ina mugun santa.
Ba za ka iya haƙura ba.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba.
Ni dai na baka shawara. Ka je kai tunani. Allah ya zaɓa mana abin da
Sarƙaƙiya, wani ya rasa soyayyar.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya.
Ustazai na da cika alƙawari, kuma na kai baka cika alƙawari ba, kuma ka ce kai kana da cika alƙawari.
Ba ɗazu muka rabu da ke ba, me kuma ya faru to?
Ka ce min za ka kira ni, kuma na ma three miss call kuma baka ɗauka ba. Kuma baka kira ni ba, kuma na san ka gani.
Inna lillahi, wallahi gashi. Kin san gaba ɗaya na cikin damuwa, tashi hankali ne. Wallahi na sha'afa ban ma san kin kira ni ba. Dan Allah ki yi haƙuri.
To shikenan. Amma za ka kira ni?
Kai ki damu, insha Allah zan kira ki anjima, da Allah ki yi haƙuri.
Za ka kira ni anjima?
Na tabbata.
Allah ya amsa. In baka kira ni ba zan iya dawowa.
Kai ki damu, ba sai kin dawo ba, zan kira ki.
To shikenan, sai an jima.
Dakata Anti Suwai, kin san abin da ya kawo ni? Ba zai taɓa yiwuwa a ce wai wannan yarinyar na ji labarin wai wani ɗan ustaz take bi, to mu 'yan iska ne kenan.
Wa ya ce maka ɗan iska?
To in ba haka ba menene? In ba haka ba menene? Saboda haka in dai ba kuna so a nemi yarinyar nan a rasa ba, na rantse da Allah ku kira ta ku mata karatun ta natsu. Kin gane ko Anti Suwai, ina mugun respect ɗin familin nan naku, amma ba kwa duba min. Ku san me kawai abin yi.
Kamar ya, me kake nufi?
At the end dai kin gane, na zo in muku last warning ne. Wannan yarinyan ko ku kira ta ku zaunar da ita, na rantse da Allah, ko kuma duk abin da ya biyo baya ku kuka ta. Wallahi Allah, ni fa ba zan iya kyalewa wani ya rinka yi min abin da ya kai wannan can kashi ne. Ba zai yiwu ina ruling ɗin yanki gaba ɗaya, ina ruling ɗin kowa yana bi na, a ce wata yarinya kawai ku san me abin yi, in ba haka ba na billahi lazi za ku iya rasa ta anytime, wallahi na gaya miki.
Kan kalabar rayuwa. Izar soyayya, izar soyayya, izar soyayya.
Hello Zainab. Kina ina ne? To duk ma inda kike ki zo yanzu yanzu nan, ina neman ki. Ina son ganin ki.
Ba ta ji ba ta gani.
Kawai duk yadda ka kai ga guje wa fitina sai 'ya'ya sun janyo maka? Ita kaɗai a cikin gida tana nema ta janyo mana magana? Wannan fitinan nan ai dole a bi shi a hankali don a rabu da shi lafiya. Bari ta zo ta same ni.
Sannadin izar soyayya ta sakarwa wasu sarƙaƙiya, wani ya rasa soyayyar.
Dan na kasa komai a cikin gidan nan.
Me ya faru?
Ina kika je?
Kamar ya ina na je, anti?
Me ya haɗa ki da Ɗayyabu?
Ya zo gidan nan ne?
Ya zo gidan nan, kin ji maganganun da ya zo yake gaya mini?
Ni me yasa baya zuwa ya same ni ya gaya min, sai dai ya zo ya same ki ya gaya miki? Zan ma kira shi a waya, ya ma raina miki.
Ai za ki kira shi?
Taka mai.
Ya zo ya sake tare ni kenan, ya zo ya turke ni.
Ya sake tare ki. To ya zo mu gani.
Kin gani dai, ki kiyaye ni, ki lallaba shi. Irin wa'innan fitinannun yaran wallahi sai dai a lallaba su a raba lafiya.
Wai me ya zo ma ya ce miki?
Ke ko a jikinki ba abin bai dame ki ba.
Wai ya za a iya dame ni da? Ai zai gani, ba dai yana so na ba, zai ga wulaƙanci ganin idon shi. Zai san ya san ya zo gidanmu.
To wallahi zuwa ya ce idan muka yi wasa ma za a neme ki a rasa.
A neme ni a rasa? Hakan lallai faɗi yake. Ke ma a taki sauka maganar shi. Ni ki tashi mu tafi.
Soyayya ta sar dukan kalabar rayuwa. Izar soyayya.
An ce in dai da rai da rabo, mahaƙurci mawadaci. Na san wata ran za ka karɓi soyayyata. Iya zuwan nan da ne na ganka Ahmed, na samu farin ciki. Duk da baka mun wata kalma mai daɗi ba, amma ni na ji daɗi a cikin zuciyata da na same ka.
Ikon na ji baƙin ciki da na ganki. Raina ya mugun ɓaci da na yi karo da fuskarki. Ki sani na tsane ki, ba na son ki. Da zan samu dama wallahi sai na yi ajalinki.
Ahmed, in dai hakan zai sa ka samu sauƙi a zuciyanka, to ka kashe ni. Ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Ahmed, in ka kashe ni zan je lahira cikin salama. Zan kwanta a cikin kabarina cikin farin ciki. Saboda masoyin da nake matuƙar so shine sanadiyan ajalina. Ahmad, daga sai kake zaka kashe ni, to ka kashe ni in dai zaka samu farin ciki a zuciyanka. Ahmed, dan Allah. Dan Allah ka karɓi soyayyata.
Izar soyayya